Assalamu alaikum, barka da zuwa wannan channel namu mai albarka, Zangon Arewa TV. Da Allah in yau ne farkon shigowar ka wannan channel mai albarka, ka mana subscribing, sannan ka mana liking domin samun shirye-shiryen mu akai-akai, don muna turo muku ne fina wato short video masu amfani. Da Allah ku daure kuma sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu. To yau darasin da zamu koyar da ku, zamu koyar da ku yadda ake satar WhatsApp domin kiyayewa da Allah, kiyaye da Allah. Za mu koyar muku wannan darasi ne ba don a ha'inci wani, da Allah za mu koyar ne don kiyaye Allah, kiyaye saboda mutane yanzu WhatsApp ana uploading ɗinsa ne akai-akai. Yanzu wannan wata hanya ce wadda za a sace maka WhatsApp ɗinka kuma a cuce ka ta wannan hanya. Dan in aka sace maka WhatsApp ɗinka, ba wai hakan yana nufin kawai an raba ka da WhatsApp ɗinka ba ne. Ba a iya zuwa ana yin wani abu da bai dace ba da shi, ko a je ana yin wani abubuwa dai, ko a je ana roƙo, ana samun friend ɗinka wanda kake chatting da su, ana tura musu ana buƙatar kaza, ana buƙatar kaza. To wani ganin hakan nan sai ya sa ya turo. Saboda haka da Allah a kiyaye. Da Allah amma kar a manta, kafin mu fara, da Allah a mana subscribing, sannan a danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu. Inda dama ma da Allah a daure a ɗan mana share. To yanzu dai shi wannan darasi da zamu koyar, zamu koyar muku yadda za ku kare kanku ne wajen masu sace WhatsApp. Da farko wannan masu sace WhatsApp ta WhatsApp za su turo muku wannan message da kuke gani yanzu akan wayata. Wannan WhatsApp, ta WhatsApp ɗinka za su turo maka wannan message. Sai su ce maka, "Hi my friend, I am sorry, I am sent to you six digit code by mistake, by text by mistake. You can transfer it to me? It's urgent, please." To suna nufin sun turo maka message ne na wannan domin suna maka magana akan wannan text, wannan six digit code ɗin da aka turo maka na WhatsApp. Za a yi in za ka buɗe kafin ka yi verification, za a ce ka za a turo ma wannan six digit code ɗin. To shi suke buƙata. Kana tura musu, already za su sace maka WhatsApp ɗinka. Wannan two part authentication code ɗin da two step verification ɗin nan su za su yi, su za su riƙe. Suna riƙewa sai su canza code. Suna canza code, ka kai baka isa ka shiga WhatsApp ɗinka ba. Saboda haka da Allah ya kiyaye. Sannan za su yi recovering na two step verification ɗin nan, sannan su ɗora email ɗinsu a kai ko su ɗora number wayarsu. Saboda haka da Allah ya kiyaye. Wannan abu ba mun koyar da shi ne don ka je ka cuci wani ba. A'a, mun koyar da shi ne don a kare kai. Da Allah a kiyaye. Kar a manta a danna mana subscribe, sannan a mana liking. Wannan step ne wanda suke bi wajen su sace WhatsApp ɗin mutum, ko su je su yi roƙo, ko su je su yi wani abu da bai kamata ba. Da Allah a kiyaye, da Allah abokaina, da Allah a kiyaye. Sai anjima, mun gode.